Alaikum. Kai kai kai, ba rabo da gwani ba abin yake samu irin shi. To ai nan ka rabu da gwani, amma ba wahala an samu wani. Gaskiya shekaran jiya da na ji murabus ɗin ministan tsaro Badaru Abubakar, gaskiya na ji wani iri, ban ji daɗin abun ba. Sai na ta tunani, to ya ma za a yi? To in dai wannan labari haka yake kan, gaskiya na yi farin ciki saboda an ɗauko wanda ya dace sosai, wanda ya san matsalar tsaro a ƙasar nan, an naɗa shi. Kai, na taya shi murna. Allah ba da ikon sauke nauyi. Christopher Musa, ina bibiye da labaran da yake yaɗawa sosai, na yaba da ƙwazon shi. Christopher Musa mutum ne mai fahimta, saboda shi mataki biyu yake bi ma wannan matsalar tsaro. Yana bin mataki na farko na yaƙi wannan matsalar da ƙarfi, kuma yana bin mataki na biyu na ganin an yi sulhu. Wanda ya yarda a yi yaƙi da shi, wanda ya yarda a yi sulhu kuma shi ƙofofin shi a buɗe suke. To gaskiya muna fatan alheri wa shugaba Tinubu. Wannan zaɓin da ya yi gaskiya ya yi daidai, kuma Allah ya sa wannan labarin gaske ne. Kai, gaskiya na ji daɗi sosai, na ji daɗi gaskiya, na ji daɗi sosai sosai.
Musamman jihar Kebbi, na ga wani mara kunyar yaro ya fito yana cewa wai a tsige Sheikh Yusuf Sambo. To in ka fasa zuwa kai ka tsige shi, su haifu ba, ka zo ka tsige shi.
Wallahi la ilaha illa huwa, rashin tsige Malam Yusuf Sambo a bisa wannan hali ko wannan yanayi da yake akai, wallahi cutarwa ce ga ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna.
Domin dalili shine abun ya fara kai mu bango, tunda ana gani ba a iya hana ku. Akwai munafukan da suke zugo ku. Mun yi shiru ne, ba mu iya magana saboda mi an dakatar da mu, ba mu iya cewa komai. Amma abin da muke cewa yanzu, idan mutum ya haifu ga ya je ya sauke Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Wawaye sakaru karu, ba ku san me kuke yi ba. Kuma a lokacin da aka haɗu tsakanin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ma wa'annan dattijan albarka. A lokacin da aka haɗu, da yawa wasu yaƙe suka yi, sun yi sun yi su yi dariya, sun kasa yin dariya, ba sa iya yi. Da yawa mun gani. Wallahi tallahi, kai ga da ganin haɗuwar da aka yi da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da Sheikh Yusuf Sambo a garin Jos, na rantse maka da Qur'ani wasu ba za su iya yin bacci ba, domin wani gani yake kujerar shi shikenan ya rasa ta. A mai magana dan uwanku a musulunci, Alaramma Usman Nasiri Gusau. A tsakani da Allah, ‘yan uwa musulmi, ban so in yi magana ba, to amma yanayi na wasu mara kunya bayan abun alkhairi da ya same mu na haɗuwar fuskoki masu annuri guda biyu, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir da kuma a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, a munasaba ta ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai. Muna addu'a wannan aure Allah ya ba su ainihin zaman lafiya. Bayan haka sai abubuwa suka kama biyowa baya na jin maganganu mara daɗi, wanda mu an ja mu, an gaya muna, an kira mu, an ba mu shawarwari, kuma an tsawatar mana, an ce duk abubuwan da muke faɗa don Allah mu daina. Amma wasu kuma a wani ɓarayin kuma suna nuna muna hakan zai sa a fahimci cewa ga matsaloli, ko da ana ganin mu mu yara ne, maganganun da muke faɗi ai ba yara ba ne, saboda gaskiya ne. So amma duk da haka sai muka kama bakin mu muka yi shiru. Da yawa akwai waɗanda ɓarayin alaramomi sun kira mu, sun gaggaya mana maganganu akan dan Allah suna da kima a idon mu, mu bari, kuma wallahi muka bari. Wasu daga cikin manya-manyan shugabannin majalisar malamai sun kira ni tsakani da Allah, wasu ma sun kira ni private, wasu kuma sun kira ni kaza, wasu kuma mun haɗu a wani wuri sun gaya mun, sun ce don Allah, don girman Allah a dakata a daina wannan. Muka yi da'a kuma muka daina. Wasu ma sun faɗi cewa sun sani, suna da yaƙini, sun ce sun rantse da Allah sun san cewa abubuwan da muka faɗa gaskiya ne, amma sai dai tunda duk gaskiya in dai ba za ta kawo maslaha ba, to kama mu kama bakin mu mu yi shiru. Hakan ya haifar da da'a da muka yi a gare su, domin mu nuna masu darajar su a wurin mu, kimar su a wurin mu, suna da iko a wurin mu, kuma muna yi masu biyayya, muna yi masu da'a sanadiyar su malaman mu ne. Muka yi shiru muka daina. To amma abubuwan da zai baka mamaki, sai gashi daga baya wasu sun fito suna maganganu, suna rubuce-rubuce. Da yawa mun ga rubutun wasu, tsakani da Allah ni a wurina ba su yi darajar da zan ambaci sunayensu ba, shi yasa ba zan iya cewa komai ba.
Ba zan iya faɗin sunansu ba, amma dai maganganunsu suna da alaƙa da wasu suke sanya su. Domin dalili shine mun ga wasu wanda suka kama rubutu na rashin kunya, na rashin ɗa'a. Wannan abun kuna lalata hoton ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna National Headquarter Jos. Kamar yadda ake faɗi, ƙungiya ce wacce take tafiya da ɗa'a, ƙungiya ce wacce take tafiya da biyayya. Wannan abun da ake yi kuma sai ka ji shugabannin malamai suna cewa ba su sani ba. Wannan ya nuna ashe akwai rashin ɗa'a ga wasu mabiyan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Mu Allah ya sani ba muna ba kan mu tazkiya bane, amma mun yi ɗa'a a lokacin da aka ce mu bari kuma muka bari. Amma wasu sun dawo suna ta rashin kunya, suna ta habaice habaice, suna ta habaice habaice. To mu abin da muke kira, don girman Allah a daina wannan habaicin, a daina. Ba ma so, ba ma jin daɗi. Tunda an ce a haɗu ɗin, a yi haƙuri da juna. Mun zo, malam ya zo, duk abubuwan da suka faru a tsakankanin Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai, da mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun, malam Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya haɗiye, ya haƙura, ya taho. Aiko ya kamata a ce yayi namijin ƙoƙarin da ya kamata duk wani mai faɗin alkhairi, in ma kai ne faɗin sharri to ka faɗi alkhairi. Wannan abun da Allah zai yi maraba, abun da annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi maraba da shi kenan. Amma abun da zai baka mamaki, bayan rubuce-rubuce da ake yi, sai muka ga wasu marasa kunya da sunan wai ƙungiyar Izala, marasa kunya daga wasu jihohi. To mu muna da record hatta da wallahi tallahi mitin da aka yi na cewa a ɗora malam wane ya zama mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya. Mun san malamin da aka ayyana, an riga an gama setting ɗin komai domin mi a ƙara fusata Sheikh Yusuf Sambo. Da gangan ake sawa ana rubuce-rubucen nan, mun sani. Da gangan ake sayawa ana rubuce-rubuce domin a fusata mu waɗanda muke tare da Sheikh Yusuf Sambo, a fusata ainihin 'yan jaridu, ma'ana 'yan media. Ana son wasu 'yan media suna rubuce-rubuce suna aikowa domin mu yi raddi. Mu ba za mu yi raddi ba, domin dalili mu muna neman sulhu ne, maslaha, kamar yadda iyayenmu da tijan malamai suka ba mu shawara, suka gaya mana abun da ya dace, kuma muka bi su. Duk mutumin da ya fito ya ci gaba da irin waɗannan maganganun ya nuna bai haifi ba ga iyayen shi. In dai ka ci gaba da yin maganganun da za su iya kawo tashin hankali tsakanin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Me yasa kuke irin wannan abun? Kuma abun da zai baka ma haushi, wallahi tallahi wasu ne suke zuga su suna wannan. Wallahi tallahi idan ba a daina irin wannan ba, na rantse muku da girman Allah sai na kama sunan wane shi yake son a bashi mukamin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. So da yawa fa Malam Sambo Rigacikun ya sha faɗi yana cewa malam ni ina son in ayyana akan mambari cewa wannan nauyin a sauke ni. A sauke ni a ɗorawa ne. Sheikh Sani Yahaya Jingir, wallahi tallahi Allah ya maka albarka a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ba so ɗaya ba Sheikh Yusuf Sambo yana kawo wannan korafin, malam yana dakatar da shi, yana cewa Sheikh Yusuf Sambo bai kamata kana faɗin haka ba. Malam da ƙarshe dole ya daina wannan abubuwan, ya daina wannan maganganun. Amma duk da haka wasu waɗanda tambaɗaɗɗun malamai ne, don duk malamin da bai son a zauna lafiya tambaɗaɗɗe ne a gaban Allah, tambaɗaɗɗe ne a gaban duk wani mumini. Duk girman ka ba ma ganin girman ka, wallahi tallahi. Kuma duk muka sake ganin wani, kowane yanki akwai waɗanda muke ganin suna rubutu. Duk yankin da mutu aka yi rubutu mun san wanda ya sa ku. Wai har wani ya fito yana faɗin wai a tsige Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Saboda kawai dalili an gansu da Sheikh Imam Abdulwahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, da kuma Sheikh Khalil Kano, da an gansu da kuma wasu taron wasu Ahlus Sunna waɗanda suka tafi a ƙarƙashin wani council nasu wanda Sheikh Imam Khalil Kano shi ya jagoranci Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Ba sun tafi a tafiyar Izala bane, ba sun tafi a tafiyar ɗariƙa bane, sun tafi a ƙarƙashin council nasu domin su tafi su isar da ta'aziyya kawai su dawo. Kai in ka isa ka ɗauki Alƙur'ani ka yi alwala irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya mutu a kafiri, ka gayi wannan kalmar. To wallahi tallahi in dai za ku haddasa da fitina bayan an yayyafa ma ruwa, an yayyafa ma wuta ruwa, za ku haddasa da wata fitina, na rantse muku da Allah sai na faɗi waɗanda suke sa ku wannan aikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.